A tawa al'adar nakan karɓi sirikina tamkar abokina. Kuma ita al'ada ai abu ne wanda yake da jigo. Ko iyayen namu ma da suka jajirce suka kafa ta ɗaya bayan ɗaya, ai sun yi ta ne yadda za ta ginu mutane su karɓe ta. Don haka kai a matsayinka in har ka gina taka al'adar matuƙar ba ta saɓa wa addini ba, to halattacciya ce a gurinka. Don haka yau za ki fara cin abinci da surukanki.
Ki sake jikinki ma ne. Shi Dad ba shi da matsala. Haka yanayin shi yake. Ba ki ga yadda na saki jikin ki magana da shi ba? Feel free.
Allah sarki.
Feel at home.
Ina ma a ce matata tana da lafiya ta zo ta ga yadda nake tarere surukata, da za ta ji daɗi a rayuwarta.
Insha Allah wata rana za ta shayar da ni wannan soyayyar tata. Tun ran da ba ma ya gaya min ciwon ta nake ta addu'a na hana ido na bacci. Nake addu'a Allah ya bata lafiya. Kuma in Allah ya da ba daɗewa ba za ta samu sauƙi.
Lallai yau an nuna min a gidan nan ni kaɗai ne ba a so.
Ya kura, behave yourself. Ke baki san cewa mun yi bakuwa ba ne?
Allah.
Come on, sit down.
Lallai fa sai dai baƙuwa. Baƙuwa fa. Ashe da madadi zaka iya yin sirka karuwa ban sani ba.
Ke? Kanki ɗaya kuwa? In kawo yarinyan da mutuncinta da kuma ki kira ta karuwa.
Allah, ni zaka kalla ka ce wannan yar mutunci ce? Kai ka sani, ni ma na sani. I am behind all the success da kake da shi wurin mallakan zuciyanta. Kamar yadda ni ma na kawo saurayi na gidan nan aka ki karɓan shi. Haka ni ma ba zan taɓa bari a karɓi budurwanka ba saboda tafi nawa muni. Gara ni nawa namiji ne, ko yau idan ya tuba duniya za ta karɓe shi, amma ita fa.
What? Kai ashe wawa ne? Ka je ka ɗauki karuwa ka kawo min cikin gidana mai daraja? In dafa mata abinci na mai daraja?
Daddy, bai kamata a ce ka kyamace ta ba. A iya tunanina, na san kana da fahimta saboda ilimin da kake da shi. Idan har mutum mai ilimi irinka zai kyamaci wannan baiwar Allah, to wane ne zai saurare ta? Waye zai karɓe ta a matsayin mace? Duk abin da nake ƙoƙarin yi, Daddy, ba wani abu ba ne, jihadi nake so in yi. Ita ma fa mace ce kamar kowace yadda mace take.
Ni kake yi wa zancen jihadi? Ni? Yaushe har ka zo duniyar da zaka gaya min me jihadi? Ni zaka gaya wa haka? Ka san irin hidimar da na yi wa addini tun kafin ka zo? Very unfortunately, you stand before your biological father telling him that he's wrong and you are right. Thank you. Thank you very much. Ke kuma abin da nake so da ke, ki koma gaban iyayenki ki je ki nemi gafararsu kuma ki san irin rayuwar da za ki yi. Aure tsakanin ke da ɗana ba zai taɓa yiwuwa ba, don ba zan taɓa haɗa jinina da na karuwa ba.
Na gode na shigo wannan gida mai daraja hannun ɗanɗana abincinsu. Sannan ba mai na gode da ka ɗaukaka darajata a matsayina na karuwa kai tarayya da ni. Sannan a yau Abba, ka nuna min cewa 'ya'yanka ne su kaɗai a duniya. Sannan ashe ba addini kake wa hidima ba, kan kake yi wa hidima. Mu ba 'ya'yanka ba ne a yau, ko da a ce mun lalace ba za ka taimake mu ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duba, ya mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaga, na ji ana motsa ƙofa, da Allah in ya kurci, kar ka gaya mun cewa ina ciki.
Kai, gaskiya ni ba zai na gaji wallahi, ba zan yi ƙarya ba, haba. Haba.
Uba ga ƙarya ba? To shikenan, ashe ku ranar barin ka gidan ta zo. Tunda ba da kuɗin ka aka gina gidan ba.
See who is talking. Are you not ashamed of yourself? Kai da kuɗin ka ne? Kai ma ita ta baka. Yarinyar nan ba abin da ba ta yi maka. Sai zalunta ta kake. Haba dan Allah. Kuma ka fita ka ganta kace ni ba zan faɗa ba.
Kaga tsayan ga mana waya. Idan za ka yi min abin da za ka yi min abin da za ka yi wa.
Ba business ɗinka ba ne, ina son ta ba na son ta, duk wannan bai shafe ka ba. Kawai ka je kai abin nan saka.
Ni na gaji da yin ƙarya, ba zan
Ko? To shikenan, ka gaya mata ina nan, ka ga yadda za a yi.
Ni dai ba zan faɗa ba.
Salamu alaikum.
Yayi.
Ah, kai ne.
Eh, yayi gida.
Ya yau?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ke ce a gidan namu da sassafe?
Wallahi mutumin nan.
Okay, ai baya nan, ya fita. Ya fita ma ai tun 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 ni kana I'm looking for him, ban gan shi ba ma. Wallahi. Kai. Ni na wannan ne ma.
Ka shirya fanan gaskiya?
It's intimidating. Yana ciki.
Ko da yake ban zo don in biye mashashashin mutane irin ka ba. Idan da na san cewa mahaifina da zai sani a school, idan ya sani a school kai zan fara cin karo da kai a matsayin masoyi. Da na ce kai yi wasting kuɗin shi tun daga primary ya banni kawai. But you know, you just can't predict destiny.
Amma duk wanda ya amince da shashasha, to shi ma kuma tabbas zai dawo a cikin shashanci, saboda babu shashasha kamar shi. Because only a stupid person can make stupid friends.
I already admit that I'm the worst person in history so far. Saboda haka ba ma shi ya kawo ni ba. Na zo ne ka bani motar mahaifina da na baka aro da kuma naira miliyan 50 a ciki.
Da na je biki aka sace motar. Magana kuɗi kuma ni ban san da kuɗi a ciki ba. Kuma duk iya ƙoƙari na in tracing motar na kasa tracing.
Banze, kai kwata-kwata ku baka jin kunyan ƙarya? Idan da gaske ne an sace motar nan, me ya hana ka da in na kira ka kake rejecting call ɗina? Look, if you want peace to reign in this house, ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi fa. To.
Peace has been reigning and peace will continue reigning. Amma ina so in gaya miki wani abu ɗaya. Ita motar da ke magana a kai, na ba wa police reports. Saboda haka na jira police ce min kaza ko kaza kafin in same ki miki magana. Me zan iya ce miki in police su ce min komai ba? So ki yi haƙuri, idan police suka ce wani abu a kai za ki ji daga gare ni. Sannan for your information, na kusan yi aure da Allah, so this love has to stop.
Nice one. This is funny. To ai ni duk wacce ta so kamata hutashe da ni ne.
Haka ne.
And for your information, na baka time. Ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi. Ba zan ƙara dawowa.
In 'yan sanda suka ce an gani zan baki, in ba su gani ba kuma shi kenan.
Assalamu alaikum. Ayyo.
Lafiya zaka faɗo mu?
Na miki sallama ai.
Sorry, ban ji ba.
Abin da ya kawo ni wajenki shine Yakura. Ina so ki tattara hankalinki waje guda. Ki dube ni. Na zo miki ne da shawarwari waɗanda in kika ɗauka za su yi miki amfani. Tsakani da Allah, Banziye yana cutar da ki, yana lalata miki rayuwa, yana sa kina yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ki cutar da mahaifinki, ki cutar da family ɗinki. Kuma shi ba son ke ba, saboda inda yana son ki ke kanki, da ya kamata a ce kin gane by now. So da haka, on a more serious note, na faɗa miki a baya amma ina kaman baki ɗauka ba. Banziye bai kamace ki ba, ni ne na dace da ke.
Ashe baka da hankali? Ashe kai maci amana ne? Ai ban taɓa tunanin zaka iya kallo na ka zo ka ga min irin wannan maganan ba. Ta yaya za a yi ka zo ka kalli ido na ka ce kana sona duk zaman da kuke da kai da Banziye? Ashe zaka je iya cin amanan shi?
Ba cin amana ba ne, so ne. Ba zan taɓa cin amanan Banziye ba. Amma ina tausaya miki ne saboda me? Saboda ke kina son sa, shi kuma yana cutar da ke, yana wahalar da ke. Ni ne mai jin tausayin ki kuma masoyi. I love you. I love you, Yakura.
Wallahi idan baka daina cewa kana suna ba, sai na je na gaya ma Banzi.
See your sugar.
Na taɓa samun labarin cewa mata sun kasu kashi biyu a duniya. Akwai sellers da givers. Wato sellers su ne waɗanda suke sayar da soyayyarsu, givers kuma waɗanda suke sadaukar da nasu. Su waɗannan givers ɗin sun riga sun yi believing cewa idan babu soyayyen ɗa namiji a rayuwarsu ba za su iya rayuwa ba. Su ne waɗanda suka yarda suka sadaukar da soyayyarsu a kan samarin zamani. Not knowing cewa yanzu soyayya ba ta wanzuwa a cikin zukatan samarin zamani, sai dai a mutu a cikin baƙin ciki. Su kuma sellers dama idan suka soka, to sai dai su soka don dukiyarka. Dama ba su ɗaura ma kansu su soka ba, saboda ba su yadda su mutu cikin baƙin ciki ba. Dama ni na taɓa mafarkin cewa ba so na kake yi ba. Amma saboda taurin kai irin nawa da rashin yadda da gaskiya, sai na kasa yadda da hakan na biye maka. To, if really you surely love me, then why are you threatening to destroy my life? Ka janyo rashin jituwa a tsakanina da mahaifina. A dalilin ka kasa ya furta min kalamai munana waɗanda ban taɓa jinsa ba a tare da shi. Mutumin da kake so shi ne kake sadaukar da numfashinka na ƙarshe a kansa domin wanzuwarsa a duniya. By doing so, you are dead, but you leave your love there alive.
The spirit of your love tarnished in my life a long time ago. Duk mutumin da yake son wani ba zai tozarta shi a idon duniya ba. Na sha jin labarin matan da suke kwasan kuɗaɗensu, su kwashi kuɗaɗen iyayensu da duk wani abu da suka mallaka su ba wa namiji. Amma it's unfortunate kina kiran kanki masoyiya, amma ke za ki tozarta ni. That's sad.
But did you call me to reason with me akan batan wannan mota? No, you have not. To ka gaya min, how can I trust you?
Well, now, my pretty, a friend in need is a friend indeed. This is what I need in my life. Ya kamata ki fahimci wannan. Ya kamata ki san cewa a rayuwa ba kullum ake kwana akan gado ba. Wataran idan an sha zuma, wataran maɗaci za a sha. I hope you understand that, my pretty.
Yau kuma ni kake ma irin waɗannan sweet talks.
Ah, there you go. Na kira ki pretty, na ma na laifi. Okay, na daina, na daina.
Ah, no, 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 no. Please continue. It had been long that I miss you.
Oh, really? I miss you too.
Ka gani yanayin da kake gani na kullum za ka ga na canja. Ba wani abu ba ne ya kawo illa kamar a tsorace nake gaskiyar lamari. Wato mutane sai su ta kira na a waya suna threatening ɗina cewa za mu kashe ka, za mu kashe zuri'arka, za mu kashe kaza kaza. To wallahi tun ban mai da abun wani abu ba har ya fara tsorata ni.
No, no.
Shi ne ce to ya zama wajibi kai ka sani.
No, Dakta, kada iri-irin wa'annan abubuwa su dame ka.
Mm. Mm.
Mostly zamani ne Allah kawo.
Mm.
Za ga wasu mutum kawai sai haɗa lambobin waya haka sai ya kira.
Mm.
Mafi yawancinsu kawai da niyya ne irin na samartaka, irin neman mata ɗin nan, in an ji muryar mace ce shikenan sai a ɗora daga nan. Idan kuma aka ji muryar namiji ne, wani ka ji an ce oh a ran namba ne a kashe wani, kuma in dai ka ɗan zazzage mutum ka san dai yaran ta da take.
Mm.
So kada wannan abun ya taɓa damun ka.
Wallahi kana sauke maganar nan na ji hankali na ya kwanta, amma gaskiya hankali na a tashi na zo nan.
And no.
Dadi, ai jiya mun daɗe muna waya da Abulama.
Ya ce in gaya maka yana gaishe ka. Sannan ya sha bugoyin kama ya kasa samun ka. Ya ce min kuma akwai malamin da suka haɗu da shi a Ingila. Ya yi mishi bayani akan rashin lafiyar Umma. Malamin ya rubuta mishi wasu addu'o'i, ya ce a rinka tofa mata a ruwa tana sha. Insha Allah za ta samu lafiya. Ya ce yau zai turo min addu'o'in ta email ɗina sai in cire.
Na, falillahi alhamdu, na ji daɗin wannan magana sosai. Don Allah yana aikowa sai kai ƙoƙari ka kawo min addu'o'in, ni da kaina zan fara yi mata su. Duk wata cuta ta duniya to maganin ta addu'a, sai dai Allah ya taimake mu. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Duk da matar. To ga nan zuwa, ga nan.
Dad, me faru?
Sun kashe Bakura.
Bakura?
Hadda matar tashi. Waye yake aikata mana wannan abin ne? Sun kashe shi.
Bakura?
Sun kashe shi.
Kai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri.
Me waɗannan bayan Allah suka yi mishi? Me suka yi mishi? Kwamishina, ya zama wajibi ka binciko wanda yake mun wannan cuta, ka hukunta shi.
Kai haƙuri, kuma ina tabbatar maka da cewar sai mun bankaɗo wanda duk yake aikata irin wannan kisan gilla. Wannan aikin mutuncin bil'adama ne.
Kwamishina, daga ni har zuri'ata ba wani mai kwanciyar hankali. Tun yana mun barazana ta waya, yanzu gashi ya fara aiwatar da muradinsa a kaina. Kwamishina, ya kamata ka ɗau mataki, kai kake da ƙarfin doka a hannunka. Hello? Kai azzalimi, ka fito fili mana ka dinga kisa. Me suka ma da za ka dinga kashe su? Me zuri'a ta taimaka? Idan gaba ne ba da ni za ka yi ba, ya kake kisan mummuke? Ka fito fili ka zo.
Shi ne.
Shi ne kwamishina.
Give me the phone. Give me the phone. Give me the phone. Hello. Hello.
Ya kashe ko? Mu gani? To haka za ka ga yana yi. Yanzu sai dai ya cire ka ga ya sa wani sim card kuma. Ya Ubangiji, kada ka sa wannan bawa na ka ci nasara. Duk abin da zai aikata cuta yake ga bayin Allah, Allah kar ka ba shi nasara.
Kai haƙuri Alhaji. Ina so ka sani cewar azalimi ba zai taɓa yin nasara ba. Kar ka manta kwana 99 na ɓarawo ne, amma kwana ɗaya rak na mai kaya ne. Alhaji, ko ba daɗe ko ba jima, ina tabbatar maka da cewar wanda yake aikata wannan abu zai zo hannunmu.
Kwamishina, ya zama dole ka tsananta bincike domin gano wannan azzalumin da ya cutar da ni.
Kai haƙuri dakta. Kuma ina tabbatar maka da cewar za mu tashi mu miƙe tsaye mai aiki haikan danganin mun bankaɗo wanda ya aikata wannan aika-aika. Kai haƙuri.
Kwamishina, kai ne ɗaukan hukunci yake hannunka. Mu ba mu da ƙarfin da ya kai naka. Dole da taimakonka wannan taimako zai kasance. Saboda tun yana kira na a waya yana tsoratar da ni. Yanzu ya kai ga har ya fara aiwatar da niyyarsa. Me wannan yaro ya yi mishi? Me ya mishi?
Gaskiya. Ta kuma Hajiya Allah ya bata lafiya.
Ina za ni so?
Ana yi tafi?
Yana da kyau.
Yawwa.
Sai ka lafiya. A barka da suwa da.
Yawwa. Ya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya. Ya jikin mahaifiyar taku?
Ta samu sauƙi sosai. Dan jiya ta ci abinci da yawa, har two glass of water ta sha.
That's a good news. Na ji daɗi sosai. To, nasihar dai da zan mana yau shine ya kamata mu jajirce domin cin wannan jarrabawa da ta same mu. Kuma duk abin da za mu yi, to abin duk da bai dace ba mu kau da shi. Mu haɗa kai mu samu ƙarfi gaba ɗaya mu domin mu kau da wannan mugun mutum. Kuma under any circumstances kada ku sake Bula mai samu labarin mutuwar Bakura, domin saura wata 3 ya gama makaranta. Muddin ya samu labari, to da ƙyar zai iya cin wannan jarrabawa, in ma ya iya zama ya yi kenan. Sannan abu na uku, mu jajirce a tsakaninmu. Ni dai har ga Allah na yafe muku. Sai dai abin da za mu lura da shi, be careful with people around you. Mutane sai Allah. Kun ji ko? To Allah ya ba da sa'a. Ni ban ga rayuwa irin wannan ba, kwamishina. A ce mutum ba zai zauna ya rayu cikin jin daɗi shi da iyalin shi ba. Yanzu fitowa na ke da wuya ba, amma yake mun waya cewa ga mutumin nan fa yana threatening rayuwar shi. To ina za mu shiga saboda Allah? Ni wannan abu ya dame ni wallahi tallahi.
Ka yi haƙuri, dakta. Kuma kamar da yadda na gaya maka ɗin ne, ko ba daɗe ko ba jima fa sai mun kama mutanen nan. Ba su isa ba ne su riƙa wannan abun kuma su tsira da shi. Ka yi haƙuri. Ke duk yadda za a yi yara na.
To, yauwa, ya aka yi?
Ba waɗannan mutanen ne suke ta bina, suke ta bina. Da ƙyar na samu na gudu, na taho gida shine na kira ka kace mun kana nan gurin. Na kasa zama a gidan shine na taho nan.
Ka ji ko? Ka ji ko saboda Allah?
Wai me yake faruwa ne kam, Abba?
To yanzu irin wannan abin. Ina so. Ka gani ko, ga shegen, ga shegen. Hello? Wai me nai maka ne dan Allah? Duk ma wani abu ne maka ni ba za ka huce a kaina ba. Sai ka dinga tunatunin zuri'ata? To idan kai dan halak ne ya kamata ka bi. Kaga ya kashe ko? Ka gani ko?
Ya isa. Abin da za mu yi da kai, ka ɗauki wannan lambar da ake maka wannan iskanci da ita, sai ka baiwa baka ka in yi so kuma we'll start from there.
Illar abin, nambobin suna nan a wayata wajen guda 16. Duk wacce ya kira sai ka ji ya kashe ta. Amma muna komawa gida zan yi ƙoƙari duk in yi copying ɗin nambobin sai in bashi ya kawo maka. Na gode, kwamishina. Tashi mu je.
Ina maka barka da zuwa.
Yawwa.
Lafiya da
Ba mai da ke Yakura. Ina so ku san ku ‘ya'yana ne, kuma san da nake muku ya fi san da kuke wa kanku. Don haka ya zame min wajibi in ɗau matakin da ya dace domin in kare ku daga wannan azzalumin da ya kashe ɗan uwanku. Dalilin haka ne ya sa na kawo waɗannan jami'an tsaro domin su zauna da mu a gidan nan kuma su kula da rayuwarmu. Kuma dokar da na sa a kanku, babu wanda zai fita ko nan da nan sai da izinina.
A ka haba daɗi. Ai bai kamata a yi haka ba ai. Mutuwan nan in kwanan mutum ya riga ya ƙare babu mahalukin da ya isa ya hana ya mutu. Gaskiya bai kamata a sa mu yi abin da mu ba za mu iya juriya ba gaskiya. A'a.
To, sai dai kila dai idan kai. Ni makaranta ta kuma ya za a yi da ita?
Ai na daɗe da susutar da maganar karatunki. Ko kin manta ne?
What? No, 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 no. Haba, haba da, haba. At least you should have think of something before making this decision mana. Wannan ba daidai ba ne.
Ke da kanki kin salwantar da hanyar karatunki. Don haka I can't take any nonsense from you. And I said it.
And it final. Officer, ga sunan. Daga yanzu za ka fara aiwatar da abin da ya kawo ka gidan nan.
Na gode, Alhaji, da wannan dama da ka bani. Kuma na daɗe ina aiwatar da aiki na a matsayina na ɗan sanda, ban taɓa samun matsala ba. Sa'annan kuma ba zan samu matsala a aikin da ka bani a cikin gidanka ba. And then ku kuma, ina son in samu haɗin kai daga gare ku. Duk wanda ya bi doka zai zauna lafiya. Ina son ni da ku mu zamana kamar 'yan uwa, mu ci abinci tare, mu sha abin sha tare. Ku bani tarihin rayuwarku, ni ma in nishaɗantar da ku da irin tarihin rayuwata. Mu yi rayuwa kamar irin rayuwar kare da kuliya irin na gidajen Turawan Yammaci. Amma idan wani daga cikin ku ya misbehave, ai da ko raina ya ɓaci ko kuma naku ya ɓaci.
Ba mu da buƙatar jin wannan maganar naka. If you're interested, you can sit down.
Gaskiya Daddy, da irin wannan kawai gumma ɗibe mu kawai a kai mu can a rufe mu kawai, Daddy, masan.
Enough is enough. And enough of this nonsense. Officer, daga yanzu ka fara gudanar da aikinka a kansu.
Na gode sosai.
You may now apply. You may now.
Ango bro, eh, ina ji. A ba damuwa, ai da abin da ka sanin Allah yadda zan aikata shi. Wato abin da ke faruwa shine a wannan lokacin tare da ƙawarta suke. Da a ce na ce zan yi wannan aikin a wannan lokacin, da asirin mu ya tonu gaba ɗaya. Shi yasa ban iya aikatawa a wannan lokacin ba. Amma ba an gobro, ai kai kaka damu. Duk abin da ka sa ni ina tabbatar maka da cewa zan aikata. Ko da babban aiki ne zan iya yi, balle wannan ɗan ƙaramin aikin da bai taka kara ya karya ba wanda kawai cikin minti 2 ma an yi shi an gama. Eh. Ba damuwa, za a yi in Allah ya yarda. Eh, ƙwarai kuwa. Kamar an yi an gama ne insha Allah. Ina tabbatar maka da cewa sai na taimaka maka ka ɗau fansa akan abin da aka yi maka. Okay, an gudu sai anjima.
Bros, what are you saying? Haba, ya za ka yi ƙoƙarin ka cutar da mutumin da yake taimakon ka, ka kassara shi? Yarinyar nan tana son ka, ba abin da ba ta yi maka, amma kai kullum tunanin ka yadda za ka cutar da ita. As the saying goes, it's always good to be good. You don't have to pay her back with wickedness.
Haka ne, it's good to be good. Kai ɗin are you good? Kai ba kake ce min in ka samu dama, ka samu irin wannan 'yan matan za ka yi fiye da abin da nake.
Eh, a tsari na abin da zan yi shine idan duk mutumin da yake sona ni ba zan taɓa cutansa ba. Duk macen da take sona take taimako na, I'll make sure cewa ni ma ina kula da ita kuma ina kare ta.
Shikenan, kai ka biya ta soyayya.
Ina tabbatar maka da cewa in ka bi ta soyayya, kana ji kana gani za a ɗauke ka a bakin titi a matsayin mushi. Skip it. Kawai in za ka yi abu ka yi, in ba za ka yi ba shikenan, ni ka bar ni kawai in ci gaba da harka.
Officer, muna so ne ka fahimce mu mu fahimce ka. Muna da wani ɗan uzuri ne muke so ka ɗan ɗaga mana ƙafa mu je wani guri.
What do you mean in ɗaga muku ƙafa? Aikin ku na zo yi ko kuma aikin gwamnati? I'm a police officer. Ba na zo don ɗaga wani ƙafa ba ne.
To, koma dai wani aiki ne dai ana iya pricing ɗin shi ko?
What do you mean?
Kawai ka gane mu ma mu gane.
Ah,
Ka biya mana buƙatan mu, mu biya ka.
ga wannan ka riƙe, ka yi amfani da shi ka ɗan saka kati, sannan kuma idan muka dawo za mu baka cek ko da na ɗan 200,000 haka a ɗan yi cefane, ka fahimta.
To, na yadda zan karɓi kuɗinku, ba wai don ba ni da kuɗin kashewa ba. Amma idan kuka ɓata min aikina, ni ma sai na ɓata muku naku. Za ku iya zuwa.
Ai tun ɗazu na riƙa kiran wayarki.
Wallahi ya kamata ka jinjina min ta yanda na fito. Saboda sai da na ƙaryan cewa yana da important test a school sannan aka bar ni fa. A haka ma sai da aka haɗa ni da security. Sannan ya kamata ka gode wa Amnan da kake zagi. Da in bacin ita da ba mu haɗu ba yau.
Ba wannan ba, kin zo min da kuɗin?
Banzi, kai dai kuɗi, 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 kuɗi. Why all money? Tun da ka ganna nan ka san cewa na zo da kuɗin, ba dole sai ka tambaye ni ba kafin in baka.
To ai kin san me kishirwar abu idan bai samu abin ba, hankalinsa ba zai kwanta ba.
Irin wannan halayen naka shi yasa Amna take kokonto a kanka.
Ni ma kuma shi sa na tsane ta saboda munafuncinta.
Gashi.
Mallaka mini dukiyarki, bayyana miki.
Ni ina ganin zan tafi. Saboda brother na zai dawo daga London next week. Kuma idan ya zo ba gida zai sauka ba.
Ke baki da kirki wallahi. Ke yayan nan naki ma ko hoton shi ki taɓa nuna min ba.
Ah, wannan ne zai haɗa ni faɗa da kai?
A zo gashi sai in nuna maka. Ne? Ka gan shi na.
Ke? Kai amma ya haɗu mutanen London.
To ina jin sai ranar okay.
Bari barin karɓi wannan hoton nashi.
Ta. The only lokacin da nake da shi da zaka iya gani na shine ranar da yayana zai dawo.
Haka ne.
Make sure ka buɗe wayanka saboda in wayanka na kunne ne zan iya communicating da kai kuma zan iya ganin ka. Amma idan ka kashe, I don't know how to find you.
Ba damuwa. Sai na ganki.
Ni ban san wanda irin abu ba ne wannan. Duk abin da ya sami yarinyar nan laifinka ne. Amma ban da kai a matsayinka na intelligent, ya za a yi ka bari yarinya karama ta yi maka wayo? Ya za a yi haka? Ba mai, try her line.
Wayan nake ta bugawa, wayan kamar a kashe yake ne ma kawai.
Ke? Ashe ke yar iska ce ban sani ba? Ni ina muku ƙoƙari kare muku mutuncinku, ku kuma kuna ɗauka na ban ma san me nake yi ba?
Yallaɓai, wannan kayan da yake jikinta ma ba fa da shi ta fita da su ba. Tabbas lokacin da muka tafi school ɗinsu. Okay. Lokacin da na tsaya ina jiranta na ga wata yarinya da wani kaya na daban ta fita. I'm sure ita ta shirya wannan plan ɗin saboda wani interest nata.
Lallai, wato har karuwancin naki yayi tsamari ya kai ki zo gida ki ɗauki wani kaya ki sa a jaka, ki fita da shi. Ya yi kyau. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan gatan da kike da shi wani lokacin ba za ki same shi. Ba Za ki taɓa samu ba. Ofisa, daga yau na baka oda, babu wanda zai ƙara fita ko ina a cikin su. Kuma na riga na datse hanyar karatunta, ba ita ba zuwa makaranta.
Ka tashi. Kai tuntuna an tashi ba tashi gashi.
Sa mana.
Hello? Ah, ya ina wuni. Ya kwanan biyu. Eh, gashi ku yi magana.
Alo, ya bulama. Da ka wandi. Kilewa asle. Kilewa. Yaushe kenan? Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Sai ki sha. Kin san me yake cewa?
Me fa?
Wai jibi zai dawo.
Oh.
So kin ga tun daga yau kenan ya kamata mu soma planning yadda za a yi mu fita. Ya ce idan ya shigo zai sauka hotel, zai gaya mana inda ya sauka, sai mu je mu same shi.
To, jibi dai yayana zai dawo. Saura ka ce ban gaya maka ba. Ka bar wayanka a kunne don na san halinka, kai baka kunna waya sai idan kana neman mutum. Kuma wannan shine kaɗai chance ɗin da nake da shi da zan iya ganin ka. Kai mu.
Yaya, amma yaushe ka dawo Najeriya? Amma to ya baka gaya mana ba? Wani hotel ne ka sauka? Eh, na san hotel ɗin yana da kyau. Ok, to shi kenan. Yanzu me abin yi?
We'll fix that. Hello, ya kike?
Da wasu kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Menene?
Bari zan kira ki zan.
Menene? Yi magana mana, sai kuka ce kuma ki faɗa mana me faru?
Mahaifiyar Maryam ce ta rasu.
Mama Maryam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wacce Maryam ɗin ce a ciki?
Haba daɗi.
Maryam ɗin nan fa shekaran jiya ta zo gidan nan ta gaida Umma, kullum ita ne take zuwa cikin gidan nan.
To ai ƙawayen naki ne da yawa, ya za in san wace Maryam ce?
Kullum kullum tana zuwa wurina, ya kamata ka gane ta mana.
To shikenan, yanzu abin da zai wakana, mu tashi mu tafi domin mu samu jana'izar. In ce ko rasuwar yanzu ne ko? Mu je gaba ɗaya sai a samu jana'izar.
Kaga tsaya ka ji daɗi, kaga jiya aka yi rasuwa ko? To tun da gobe 3 sai mu haɗu dukan mu sai mu tafi, amma ni yanzu tun da babban ƙawata ce dama ya kamata ai ka ganna a kusa da ita, ko ba haka ba?
Eh,
Sai mu tafi tare da ni da kai.
Exactly, abin da ya kamata Eh, abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan, kawai ka zauna.
gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, sai dai abin da nake so, ba za ku tafi ku kaɗai ba. Dole zan haɗa ku da jami'an tsaro saboda tsaron lafiyar ku. Ba na son wannan ganganci. Ku tafi tare da su. Ka gane?
Ba komai.
Eh, to ku je, ku je. Eh, duk yadda ake ciki sai
Ba komai.
Eh, bari in ɗauko, bari in ɗauko.
ku gaya mun je.
Allah sarki Maryam.
Je, a officer.
Bari in canja kaya.
A je tare da su. In dai an bashi ai wasalam wa kitabi.
Dakta idan haka din ne ina ganin well ba matsala insha Allah zan san yadda za a yi.
Ba matsala.
Eh, excuse me, excuse me.
Shi kenan.
Ya hana.
Hello sir. Mun zo wannan hotel ɗin kuma Boulevard Hotel. Mun tarar da gawa a ciki.
Yanzu nan?
Yes sir.
A wani hotel?
But binciken da muka yi ya nuna mana sunan wannan gawar Bulama.
Ok. Ga nan zuwa hotel din. Bulama ya dawo gari ne?
Wani Bulama nawa?
Bulama ɗinka.
A, bai dawo ba.
Bai dawo gashi yanzu an buga mun waya an ce an ga gawar Bulama a hotel kana gan Bulama.
Bulama nawa?
What are you saying?
Bulama bai dawo ba na ce maka. Bai dawo ba.
What are you saying, doctor?
I'm saying the right thing.
Tashi mu je mu ga.
Bulama?
Kina nan ne dama?
Ya haka na ga jikinka duk jini, lafiya? Daga ina kake?
Wallahi wata tsohuwa ce aka buge ta. Shine na kai ta asibiti. Finally ma dai wallahi ta rasa ranta.
Ina sarki. Allah ya ji kanta. Me ya faru kuma kwana biyu na kira ka baka ɗaga waya?
Sorry, kin san yadda abubuwan suke ne wallahi, I get very busy.
Hello, eh ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Yana ne aka kashe.
Inna lillahi. Allah ya ji kansa. Bari in canza kayan nan. Ya Bulama. Ya Bulama. Ya Bulama. Sun kashe shi. Ya Bulama.
Ina ke? Bulama.
An kashe shi. An kashe shi. Ya Bulama.
Dan me yasa kuka dawo da shi ba da sani na ba? Wace ku kawo shi ban sani ba? An kawo ku bin sani. No, I don't. Please. Ba zan taɓa yadda da wannan al'amari ba. Kun ji na gaya muku. Gaba ɗayan ku babu wanda bai doshi shekara 30 ba. Amma in za ku yi abu ba ni ban isa ku zo ku yi shawara da ni ba. Wane ne ya sa ku shirya dawowar Bulama ban sani ba? Saboda kun mai da ni ba komai ba, shi yasa kuka yi haka. To wallahi ina mai tabbatar muku da cewa sai kun ɗanɗana kuɗanku. Na kurkuku sai ya fi ku jin daɗi. Rubbish!
Kai haƙuri Alhaji. Insha Allah kuma wannan al'amari ya zo ƙarshe saboda dukkanin receptionist ɗin suna hannu kuma suna amsa tambayoyi. Cikin ikon Allah shi receptionist ɗin da ya yi night duty ya tabbatar mana da cewar direban da ya kawo shi shi ne dai the same person da ya sake dawowa ya shiga ya je same shi a ɗaki, kuma daga sannan shi ne wannan abin ya faru. So kaga with this clue ina jin za mu Ainihin samu abin da muke nema. Saboda ka yi haƙuri, Alhaji.
Banzi, akwai 'yan abubuwa da muke so za mu tattauna da kai. My stay in this house is becoming a nightmare. Na fara jin tsoronka saboda ka canza attitudinally. It's an understandable situation cewa namiji dinga karɓan kuɗi hannun mace, ko ni na samu zan yi. To amma of recent sai na ga abubuwa da da ban san ka da su ba. Ka fara yin wasu abubuwa wani sinister sinister haka, saboda kaga kwanaki na shiga toilet na ga jini a ƙasa gaba ɗaya, kuma da na duba sai na ga ashe jinin daga jikin rigan ka yake fitowa. Sannan akwai documents da na ga gani a wajen ka, ban san a ina ka samo su ba, wanda ni gaskiya ya fara bani tsoro. Da Allah, me ake ciki? Me kake ne wanda ni ban sani ba?
Mutumin da yake da nutsuwa ya san ciwon kansa, shi zai iya gane matsala in akwai ta. Amma yanzu kai kana da bakin da aka buɗe ka ce wani baka gane kan wani abu.
Saboda ina shaye-shaye wai?
Ƙwarai.
To amma ai tare muke.
Sai kai kuma.
To ni gaskiya ni wallahi tallahi zan iya barin gidan nan, saboda ni ba zan iya irin wannan zaman ba. Ni na gaji, tsoro nake ji wallahi. Tsoro nake ji kawai, ni barin gidan zan.
Da tafi nono fari in ka bar gidan.
Ban 2,000 ma.
Ni da nake wasu abubuwan munana da ba san su ba.
A to komai da mazaunin sa ai.
Lami, mutanen nan kin ba su abinci kuwa?
Kuma din burzuyin badiya sai ci sha.
Yo, ngla. Ok, sai dare suke ci.
Ah.
To ya yi kyau.
Shikenan. To. Lami. Kira min Iliya.
Me za ka yi a kicin?
Kira min Iliya ne na ce miki. Yi sauri mana. Idan na gaya miki yadda aka yi na gudu, za ki yi mamaki.
To yanzu ba ni labari in ji, saboda labarin ka yana da daɗin sauraro.
Kina ji ko a gida ko fitsari za ka je, waɗannan 'yan sandan ba sa bari ka tafi kai kaɗai, sai sun raka ka saboda kada ka fice. Na rasa yadda za a yi in fito, abin ya dame ni. Kwatsam muna zaune da daɗi muna cin abinci, sai na je na tambayan masu ba su abinci, ta ba su abinci, sai take cewa bata ba su ba saboda ba sa cin abinci da wuri. Abincinsu yana nan a kicin. Shi ne na lallaɓa na je na samu drinks ɗin da za ta kai musu, sai na zuba maganin bacci a ciki. Kawai ta kai musu suka sha. Ina fitowa kawai na samu kawai suna ta tiƙan bacci.
Amma gaskiya kai ba ƙaramin shu'umi ba ne.
Ai ba halina ba ne, yanayi ne ya sa ni yin hakan ko?
To yanzu dai tun da ka riga ka tashi yin daga bacci, bara in tashi in yi wanka, in shirya sai mu tafi club ko?
To, by this time around? Ƙarfe 1 yanzu fa.
To me wa zai neme ka?
Ok, to shikenan, je ki wankan ki fito mu tafi. Dadi.
Ba mai.
Dadi, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi idan ban zo na ganta ba ne hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
To ai hankali dai ya tashi. Ina da yaƙinin cewa in na zo nan zan same ka. Yaya? Wa ya gaya maka cewa ni ne mahaifinka? Ka yi kuskure.
Hello? Hello, salamu alaikum. A ina Banze?
Ba?
Banze.
Baya nan.
Tsaya mana.
Wait, wait.
Baya nan, ina ya je?
A to oga me?
Na je. Oga yake magana.
To me?
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Dalla malam sakin dan.
Ina yake?
Ban san shi kai ban gane ba.
You are under arrest.
Ka san ni ko waye?
Ko kai waye, in mun je sai kai bayani. Ku tafi da shi. Ku tafi da shi. Ku riƙe shi. Ku tafi da shi.
Kai kai
Mu je, mu je.
Sama sajan, sajan,
kai zan ma fara wallahi.
Mu je, mu je na sai.
sama yankwa. Buga mai yankwa, sajan.
Mu je. Komai, komai, mu fita da shi.
Fita, Ya fiye ta wurin kai.
Kai zan bar.
Ofisa, gashi.
Okay.
Ina tuhuman ka da mutuwar ‘ya'yana. Kuma tabbas ni na san shi ya kashe su.
Gaskiya fa Daddy ba lallai ba fa shi.
Arrest him.
Keep quiet.
Arrest him.
You are under arrest. Kawo hannunka. Shige mu je.
Wato, ina mai tabbatar maka da cewa sai ka yi nadamar abin da ka aikata na ta'addanci. Saboda a tarihi ban taɓa ganin mutumin da ya aikata ta'addanci irin wanda ka aikata a yanzu ba. Wai ko ka san dalilin ma da ya sa na zo gurinka?
Ba zan iya sani ba sai ka sanar da ni, tunda ba ni da ilimin sanin gaibu.
Haka ne. Na zo gurinka ne saboda ina son ka bani labari dalla-dalla akan menene dalilinka na zuwa ka kashe 'ya'yan Dr. Mala har mutum uku. Kuma na tabbacin cewa ba shi ne laifinka na ƙarshe da kake so ka aikata a doron ƙasa ba.
Gwanda da kai mu wannan tambayar, saboda ina kyautata sanin bayan yanzu ba za mu ƙara haɗa ido da kai ba. Saboda ina tabbatar maka da cewa gobe zan bar gurin nan. Kuma idan na bar gurin nan ba ko ina zan je ba illa gidan Dr. Mala, saboda in cika shi aikina.
Haka ne. Na yadda zuwa gobe za ka iya barin nan. Amma ina son tabbatar maka cewa ba gidan Dr. Mala za ka tafi ba. Wataƙila barzahu za ka tafi.
Ni ba mutum ba ne mai yawan san surutu. Na fi so idan har abu zai iya yiwuwa in ga an aikata shi. Allah ya kai mu gobe. Muje. Juyo. Idan kika saki, kika motsa, zan harbe ki. In harbe ta, in harbe mai shigowa, na ji wannan ta kowa. Maza ki shiga cikin wannan. Cika.
Yeah. My beautiful wife. Ki haƙuri. Ke kin fi kowa sanin cewa na fi kowa ƙaunar ki a duniya. Amma ya za a yi umarni na da ba su bi ba. Shi yasa kika kasance a cikin wannan rashin lafiya shekara 19. Amma yanzu na yi tunanin in sauwaƙe miki. Zan miki allura. Allah ya ji kanki. Allah ya ji kanki.
Kana motsawa zan harbe ka. Ya kura. Fito. Fito ki ga mai kashe ƴan uwanki. Fito.
Zo ki ga wanda yake nema ya tarwatsa gidanku. Kin gani ko da idanki? To wannan babanki ne. Amma kuma ba shi ya haifi sauran ƴan uwanki ba.
Ah! Kada ki.
Abin da yasa yake bin su ɗaya bayan ɗaya yake kashe suke.
No, my daughter, don't believe him. Baki san shi da yaudara ba. Shi ne fa yake deceiving ɗinki, kin manta? I'm your father. I'm your real father. Ke kin san ni ina mata allura ko da yaushe. Kina kawo min ƙara. So no. Kar ki yarda da zancen shi.
Idan baka sani ba, yau za ka sani. Ba sunana ba zai ba, kamar yadda kuke tunani. Sunana DSP Abubakar. Ina bincike ne a kanka da kuma duk abubuwan da ke faruwa a gidan nan. Ina so in ga wani hali kai jefa ciki baiwa Allah nan ciki da kuma 'ya'yanta. Wannan shine dalilin da yasa na shigo rayuwar 'yarka. Na gama karantar ta, na sa ta fara soyayya da ni. Kina tunanin ni ɗalibi ne a makarantar ku? To ni ba ɗalibi ba ne. Kawai na shigo rayuwarki ne saboda in yi wannan binciken. Kuma yau Allah ya sa kin gani. Ya tabbata cewa wannan shi ne maƙiyinku. Wannan shi yake so ya kashe miki mahaifiya.
No.
Shi yake kashe miki 'yan uwa.
No. Ke kin san ni ne mahaifinki, ni ne mahaifin sauran. Magani na zo mata.
Daddy, idan ƙarya ne abin da yake faɗa, me ka zo yi ma Umma? Sannan duk maganganun da kai a cikin kunne na ne. Me ke faru?
Idan kai wani motsi, zan kashe ta kuma in kashe kaina. Duk wanda ya shigo kuma laifin ka zan gani. Mu je, mu je!
Now, I hold the four aces.
Shoot me! Shoot me, I said!
Amina! Amina! Amina!
Yes, sir.
Wannan da ke ganinta a matsayin ƙawarki, to ba ƙawarki ba ce. Mu muka ƙulla wannan ƙawancen naku saboda mu cimma burin wannan binciken da muke yi. Sunanta DSP Amina, kuma matata ce. Mun yi aure ba da daɗewa ba. Aka ba mu wannan assignment ɗin, shine muka taho tare. Ta zo miki a wannan siffa.
Tabbas ya kura, mijina DSP Abubakar ya yi gaskiya. Duk abin da ya faɗa miki da gaske ne kuma ba son zuciya a cikinsa. I was just hired. He's my husband.
Fanna! Fanna!
Sir?
Ita ma da kike kallanta a matsayin budurwar iyayenki. Ba budurwar iyayenki ba ce. Ita ma tana cikinmu. Ni na tura ta ta yi ƙoƙari ta ceto yayanki a ranar da wannan alzalimin ya nemi kashe shi. Amma kash, Allah ya riga ya ƙaddara cewa iya kwanakin da zai a duniya kenan.
Hakika babu mai laifi a cikin wani al'amarin face ke Yakura. Saboda sai da na gama gina soyayyen ba mu a cikin zuciyata na ki yadda da shi, amma ya turo ki wajena na amince da ke. Saboda an bani labarin ki ke mace ce mai taurin kai. Idan ba a yi haka ba, za ki iya zama mana matsaloli a cikin aikan da za mu aikata. Ni da abokanan aikina sai da muka gama shirya haka tsaf, sannan daga ƙarshe kika zo kika wargatsa mai duk wani abu da muka aikata. Kika zo kika samu mahaifin kika ce mishi ni karuwa ce. A cikin wannan daren mahaifinki na da ƙudurin kashe ɗan uwanki. Amma duk da haka na kira shi a waya na ce mishi ya zo ya same ni lalle har in yana so na ya tashi ya zo wajena. Amma saboda wannan mahaifin naki azzalimi ne, duk da abin da muka yi ba mu kuɓuta da duk daga sharrinsa ba.
Jiki mana. Kamar ta samu sauƙi. Kakka motsa. Laminu!
Laminu!
Assalamu alaikum.
Abokina kenan. Jama'a, ku yi haƙuri. Abokina, ka yi haƙuri.
To.
Na san baka san abin da ke faruwa ba. Wannan wani mission ne muke yi. Ni kamar yadda ka sani ba sunana ba zai ba. Sunana DSP Abubakar. Na shigo rayuwarka ne saboda in ga yadda mutanen banza suke rayuwarsu sakamakon yadda na haɗu da kai da kuma inda na tsince ka. Haki ne in sanar da kai tunda yanzu mission ɗin ya zo ƙarshe.
To amma abin mamaki, kai da kace ka koya a wajena ko zaka koya, to ai ka fi ni ƙwarewa ma abubuwan da ka aikata.
To ai sirrin aikin namu kenan.
To amma ai ni banze an cutar da ni. Na wahala. Amma ka san haka kuma a cikin nan har aka dinga duka na ana wulaƙanta ni. Eh? Ni kawai an wahalar da ni kawai, ni da na saka ni ma da ban zo.
Kai yi haƙuri abokina. Kana motsawa.
Wannan mutum shi ya kashe mun mijina. Domin asalinmu ba mutanen wannan ƙasar ba ne. Mijina babban mutum ne a ƙasarmu. Ya zo ƙasar nan ne, ya gina kamfani, wanda shi ne dalilin da ya sa dukanmu muka dawo nan da zama. Da 'ya'yanmu guda uku maza. Mijina yana ɗauke da cutar ciwon hanta. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka haɗu da Dr. Mala don ya zama family doctor namu. Kuma babu wani likita da muke gani sai shi. Tun da ya ƙyalle ido ya ga dukiyar mijina, shi kenan ya nemi hanyar da zai kashe shi, mu ba mu sani ba, har sai da ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sai ya zo ya nuna damuwar shi a gare ni da yarana. Ganin ya damu da ni ya sa na yadda na aure shi. Har muka haifi ɗa guda ɗaya mace. Sai bayan na haihu da shi na gane cewa shi ya kashe min miji. Ranar da na san shi ya kashe min miji, kafin in yi yunƙurin yin wani abu. A daren ranar, kawai shi ne an yi min allura. Daga nan ban sake sanin halin da nake ciki ba. Sai farka ne kawai na ga mutane a kaina ana ta maganganu. Ashe bayan mijina har ‘ya'yana ya kashe, ni ma yana neman ya kashe ni.
Um, Dr. Mala, ya aka yi aka riƙe maka waya ana barazana da ranka? Su waye suka riƙe maka wannan barazanar?
Kwamishina, shi kai wawa ne? Ba za ka taɓa gane abin da nake nufi ba. To ina so ka san cewa duk lokacin da nake tare da kai aka yi min waya, na riga na saita wayata a alam. Haɗuwa na da kai kawai sai dai ka ji ta yi ringin. Kuma in ɗauka in yi magana duk lokacin da ka ce in baka wayar, idan na baka, kafin ka fahimci abin da yake faruwa, ni na ƙwace wayar.
Dr. Mala, ta yaya aka kai nasarar kashe 'ya'yan matarka har guda uku?
Lokacin da na yi kisa ta farko, sanda na riga na aikata kisar, sannan na zo wajenka, a gabanka aka kira ni cewa an yi kisar, ni da kai kuma muka tafi wajen wanda ya kisa. Kisa na biyu, Muna gida muna cin abinci. Da gangan na sa aka tambayi Lami ko ta ba 'yan sandan nan abinci. Da gayya na sa aka tambaya. Bayan an tambaya ɗin sai na fahimci cewa ba a mai hankalin shi ya tashi saboda yana so ya je wajen budurwar da zai aura. Nan na bi shi a baya. Ina zuwa kuma na same shi a gidanta. Na buga masa ƙarfe.
Dadi.
Ba mai.
Dadi, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi idan ban zo na ganta ba ne hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
To ai hankali dai ya tashi. Ina da yaƙinin cewa in na zo nan zan same ka. Yaya? Wa ya gaya maka cewa ni ne mahaifinka? Ka yi kuskure. Sai bayan na bar gidan ne nake ji ai ita ma tana nan tana cikin bayan gidan. Wanda da na sani har bayan gidan zan bi ta in buga mata ƙarfi. Su ko waɗannan da suka ɗauki Bulama da ya dawo daga ƙasar waje suka kai shi hotel sun ɗauka ni da ƙiƙi ne ban sani ba, to ba abin da ban sani ba. Suna barin wajensa na je na gama da shi. Kuma ina dawowa wajenka aka yi waya aka ce an kashe shi da iyalinsa, kuma muka ɗunguma zuwa can. Sannan kwamishina, ina so in gaya maka cewa duk abin da matan nan ta faɗa gaskiya ne. Domin irin arzikin da na ga mijinta ya zo da shi, shi ya tunzuro ni hakan na yi haka. Amma bai kamata a ce likita na ƙwarai ya yi kisa ba, ni ko kuɗin ne ya tunzuro ni. Ta haka ne na yi tunani na ga da wa ya kamata in tafi domin in cimma nasarar samun wannan arziki, sai na yi tunaninka, ashe kai huhu lahu ne ma ban sani ba. Ai gwamnati ba su yi tunani ba da suka ɗauke ka suka ba ka kwamishinan 'yan sanda. Ni ne duk abin da ya faru in na aka yi waya a gaban ka sai ba ni sai in duba call history, in duba call summary ko in duba receipt call, amma duk kai ba kai haka ba. Wannan ai abin kunya ne a wajenka. Kuma ni ina so in gaya maka cewa na yi abokantaka da kai ne domin babu wanda zai fahimci cewa commissioner of police zai yi abokantaka da bara gurbi. Yadda aka yi ta kasance a cikin wannan hali yau shekara 19, akwai wata allura da nake yi mata. Irin alluran nan ne ta mahaukata wanda in aka yi wa mahaukaci duk abin da yake ciki sai ya yi wata yana bacci. Irin allurar na zurbuɗa mata. Kuma duk lokacin da na yi mata allurar sai ta yi wata ɗaya cir bata san ma inda take ba. In yaran da na kashe za su yi la'akari da ni, ban taɓa tafiya ƙasar waje na je na wuce wata ɗaya ba. Saboda wannan allurar, don in ta wuce wata ɗaya da kwana ɗaya ko da awa 5 ne za ta miƙe daram kamar ba a yi mata komai ba. Amma kai wawa kana.
Don't touch him! Take him away.